'Yan Boko Haram sun fara kai hare-hare da jirage maras matuki akan sojojin Najeriya a jihar Borno. A daidai gabar da gwamnan jihar ta Borno Babagana Umara Zulum ya zargin cewar akwai maƙarƙashiya da munamuna a cikin al'amuran tsaro a yankin nasa. Da yake jawabi yayin da ya kai ziyara yankin Mafa a jiya Juma'a 24 ga watan 10 na shekarar 2025, gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya taimaka ya waiwayi ɓangaren tsaron sararin samaniya, duba da wannan sabon salo da 'yan Boko Haram suka bullo da shi. Yana mai bayyana cewar wannan wani salo ne mai matuƙar hatsari, domin kuwa yin amfani da jirgi maras matuki al'amari ne da ka iya haifar da mummunan barna a lokacin da ba a zata ba. Duba da cewar sun samu bayanan sirri cewar waɗannan 'yan Boko Haram sun sauya salon su ne ta sigar yin amfani da wannan jirgi maras matuki. Yana mai bayyana cewar kuma al'umma su taimaka wajen ba da haɗin kai ga jami'an tsaro don ganin an kawo ƙarshen wannan matsalar. Ya ƙara jaddada kiransa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan ya taimaka ya ƙara tsaurara tsaro da sanya ido a ɓangaren tsaron sararin samaniya da zai taimaka wajen daƙile wannan salo na 'yan Boko Haram. Daga ƙarshe, Baba Gana Umara Zulum ya bayyana cewar a zahirin gaskiya sun samu bayanan sirri kan cewar ana shirin kai hari a yankin Mafa, wanda kuma suka ɗauki dukkanin matakan da ya dace don ganin an daƙile wannan yunkuri na kai hari, amma sai da al'amarin ya faru. Da wannan ne ta sanya ƙara masa shakkun cewar da akwai zagon ƙasa da ake yi a fannin tsaro a yankin nasa. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.